Rundunar sojin ƙasar nan sun kuɓutar da mutane 62 da aka sace. Tsohon ministan shari'a Malami ya ce ba a sami makamai a gidansa ba. 'Yan sanda sun gabatar da mutane 11 a kotun Abuja kan kisan mai gabatar da labari na Arise TV. A labaran kasuwanci da masana'antu kuwa, CBN ya ce kashi 74 na 'yan Najeriya ne suka samu damar shiga harkokin kuɗi a ƙarshen rabin shekarar 2025. A labaran ƙasashen ƙetare kuwa, shugaban 'yan adawa na Uganda Bobi Wine ya ɓuya bayan 'yan sanda sun farma gidansa. A fagen wasanni kuwa, CAF ta haɗa sunayen 'yan Najeriya uku a cikin Best 11 na AFCON na shekarar 2025. Masu kallon mu, barkanku da warhaka, sannunmu da sake saduwa da ku a labaran SVTV sashen Hausa tare da ni Fatima Ibrahim. Rundunar sojin ƙasar nan ta ce jami'anta biyar da ɗan sanda ɗaya sun rasa rayukansu sakamakon kwanton ɓauna da aka kai musu a yankin arewa maso gabashin ƙasar nan. Mai magana da yawun sojin ƙasa David Adewusi ya bayyana haka a cikin wata sanarwa da ya fitar cewa harin ya faru ne a jihar Zamfara. A wani aiki na daban kuma, sojojin sun samu nasarar kuɓutar da mutane 62 da aka sace a yankin arewa maso gabashin ƙasar nan. A wani labari na daban kuwa, sojojin sun samu nasarar kuɓutar da mutane 62 da aka sace a yankin arewa maso yammacin ƙasar nan. Wani kakakin soji Olaniyi Osoba ya ce an kuɓutar da mutane ne a dajin Munhaye, wanda aka sani a matsayin mafakar shahararren shugaban 'yan bindiga Kacalla Alti a jihar Zamfara. Ya ce ana ci gaba da ƙoƙari domin haɗa waɗanda aka kuɓutar da iyalansu. A watan da ya gabata, Amurka ta kai hare-haren sama a arewacin ƙasar, inda ta nufi ƙungiyar ISIS bayan zargin cewa ƙasar ta kasa daƙile hare-haren da ake kaiwa Kiristoci a ƙasar. Tsohon ministan shari'a kuma lauyan gwamnatin tarayya Abubakar Malami San ya musanta rahotannin da ke cewa an gano makamai a wasu gidaje da ake zargin mallakarsa ne. Malami ya ce babu wata hukuma da ta sanar da shi ko iyalansa ko lauyoyinsa cewa an samu wani makami a gidansa. A cikin sanarwar ya zargi wasu kafafen yada labarai da yada jita-jita ba tare da yin cikakken bincike ba. Har ila yau Malami ya musanta duk wata alaƙa da ta'addanci ko tallafawa ta'addanci, inda ya ce zarge-zargen an yi su ne ba tare da ambaton wani suna, ƙungiya, mu'amala ko wata hujja mai inganci ba. Ya kuma yi kira ga kafafen yada labarai da su bambanta tsakanin zargi da gaskiya, tare da barin doka ta bi hanyarta yadda ya kamata. Rundunar 'yan sandan babban birnin tarayya Abuja ta gabatar da mutane 11 da ake zargi a gaban kotu bisa alaƙar su da wani harin fashi da makami da ya faru a Unique Apartments a yankin Mabushi a Abuja, wanda ya yi sanadiyar kashe mai gabatar da labarai na Arise News, Somoto Chukwu, Christella Maduegwu da kuma Barnabas Ɗanlami, jami'in tsaro da ke aiki a ginin. A cikin wata sanarwa da aka fitar ranar Larabar da ta gabata, wadda jami'ar hulɗa da jama'a ta rundunar SP Josephine Ade ta sanya wa hannu, an gurfanar da waɗanda ake zargi bisa tuhume-tuhume tara, ciki har da haɗa baki don aikata laifi, fashi da makami da kisan kai. Rundunar ta yi kira ga al'umma da su kasance masu taka tsantsan tare da gaggauta kai rahoto duk wani mutum da ake zargi ta hanyar lambobin gaggawa na rundunar. Hukumar kiyaye haɗurra ta ƙasa reshen jihar Kano ta kama wani mutum da ake zargi da ƙwace babura a sassa daban-daban na jihar yayin da yake yin sojan gona da jami'an Road Safety. An tabbatar da kama mutumin a wata sanarwa da jami'in hulɗa da jama'a na hukumar Abdullahi Labaran ya fitar ranar Larabar da ta gabata. A cewar sanarwar, wanda ake zargin mai suna Abdullahi Ali, ɗan ƙauyen Bela a ƙaramar hukumar Ungogo da ke jihar Kano, inda aka kama shi a ranar 19 ga watan Janairun shekarar 2026 bayan samun ƙorafe-ƙorafe da dama daga jama'a. Labaran ya ce ƙorafe-ƙorafen sun shafi mutane da ke yin sojan gona da jami'an FRSC domin ƙwace babura ba bisa ƙa'ida ba, suna fakewa da cewa suna aikin sintiri. Ya ƙara da cewa an samu lasisin tuƙi na bogi a hannun wanda ake zargin lokacin da aka kama shi, lamarin da ke nuna amfani da shaidar ƙarya wajen aikata laifi. Gwamnatin jihar Lagos ta raba kuɗaɗen tallafi naira miliyan 40 domin taimakawa iyalai da masu dogaro da jami'an hukumar kula da harkokin sufuri ta jihar Lagos, LASTMA, da suka rasa rayukansu lokacin aiki. A cewar wata sanarwa da hukumar LASTMA ta wallafa a shafin X, ta ce an gudanar da rabon tallafin ne ƙarƙashin jagorancin mai baiwa gwamna shawara na musamman kan harkokin sufuri, Honorable Sola Giwa, kuma an yi taron a hedkwatar hukumar da ke yankin Oshodi na jihar Lagos. Sanarwar ta ce wannan tallafi na nuni da tausayawa, godiya da kuma ƙudurin gwamnati na girmamawa da rayar da tunanin sadaukarwar jami'an LASTMA da suka rasu, jarumai maza da mata da suka ba da rayukansu wajen cika aikinsu cikin aminci. A yayin bikin, an miƙa wa iyalai da masu dogaro 20 kowanne naira miliyan 2 a matsayin nuna cikakken goyon baya da kulawar da gwamnatin jihar ke ci gaba da baiwa waɗanda abin ya shafa. Gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya baiwa mutumin da aka kashe wa mata da yara shida a unguwar Ciranci Ɗorayi kyautar kuɗi, gida da kuma kujerar hajji. Ga Bilkisu Abdullahi Haruna ɗauke da ƙarashin rahoton.
Tallafin ya haɗa da ɗaukar nauyin aikin hajji da umra, samar masa da sabon gida da kuma kulawar gwamnati. Gwamnan ya kuma umarci babban lauyan jihar Kano da ya tabbatar da an hanzarta gurfanar da waɗanda ake zargi da aikata laifin. Gwamna Abba ya bayyana lamarin a matsayin abin tausayi da takaici, inda ya tabbatar wa iyalin cewa gwamnatin jihar za ta ci gaba da tallafa musu. Gwamnan ya ce duk waɗanda ake zargi a gurfanar da su a gaban kotu, kuma duk wanda aka samu da laifi zai fuskanci hukunci da doka ta tanada. Gwamnan ya yaba wa rundunar 'yan sandan jihar, DSS da sauran hukumomin tsaro bisa gaggawar ɗaukar mataki da haɗin gwiwa da suka yi wajen cafke waɗanda ake zargi. Mutumin ya yi godiya tare da baiwa gwamnatin jihar Kano gidansa da aka kashe iyalansa domin gina makarantar Islamiyya. Haka ma, gwamnan ya kai ziyarar ta'aziyya ga iyalan marigayi Dr. Bature Abdulaziz da kuma ga Baba Umar bisa rasuwar mahaifiyarsa, inda ya yi addu'ar Allah ya ji ƙansu da rahama ya kuma sanya su a Aljannar Firdausi. A wani labari makamancin haka, ƙungiyar 'yan jaridar mata ta ƙasa ƙarƙashin jagorancin sakatariyar ƙasa Wasila Ladan ta kai ziyarar ta'aziyya ga iyalan Fatima, uwa da 'ya'yanta shida da aka kashe a Ɗorayi, jihar Kano. Shugaban ƙungiyar ta ƙasa, Hajiya Aisha Ibrahim, wadda sakatariyar ta wakilta, ta shawarci maƙwabta da su rungumi al'adar Hausawa ta zaman lafiya, haɗin kai da kyakkyawar mu'amala. Shugabar ƙungiyar ta jaddada cewa raunin mutum ɗaya rauni ne ga kowa, tana mai cewa wannan mummunan kisa ya taɓa zuciya kuma ya tayar da hankalin 'yan ƙasa baki ɗaya. Mijin marigayiyar ya nuna godiyarsa ga NOWAC bisa goyon baya da ta nuna musu, tare da yi musu fatan alkhairi da addu'ar Allah ya ƙara musu ƙarfi wajen ci gaba da fafutukar yaƙi da zalunci. Bilkisu Haruna Abdullahi, labaran SVTV.
To madalla, shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Farfesa Nentawe Yilwatda ya ce shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu na cikin matsayi mai ƙarfi na tabbatar da samun wa'adi na biyu a karagar mulki. Ya yi bayanin dabarun da yake ganin za su baiwa shugaban ƙasar fa'ida a zaɓe mai zuwa. Yilwatda ya ambaci ƙaruwa da goyon bayan matasa, aiwatar da manufofi, faɗaɗa jam'iyya da kuma tattara bayanai da amfani da su wajen wayar da kan jama'a. Shugaban ya bayyana hakan ne a Abuja a wajen taron jam'iyyar APC na Arewa maso Yamma domin wayar da kan matasa da haɗuwa da su, wanda ƙaramin ministan ayyuka Bello Goronyo ya shirya. Shugabannin jam'iyyar da suka halarci taron sun ce, saɓanin ikirarin 'yan adawa, nasarorin manufofi da ake iya gani a zahiri na dawo da amincewar jama'a kan ikon gwamnatin Tinubu na sake farfaɗo da ƙasar daga dogon lokaci na durƙushewa zuwa hanyar bunƙasa da kwanciyar hankali.
Jam'iyyar ADC a jihar Nasarawa ta dakatar da shugabanta na jihar, Godwin Alaku Williams, bisa zargin aikata wasu abubuwa da suka saɓawa dokokin jam'iyyar. A cikin wata sanarwa da sakataren yaɗa labarai na jam'iyyar, Idris Ojoko, ya fitar, ya ce an ɗauki matakin ne bayan samun wata takardar ƙorafi da ke zargin Alaku da ayyukan da ke barazana ga haɗin kai da ci gaban jam'iyyar. Zarge-zargen sun haɗa da ƙin amincewa da shugabancin jam'iyyar na ƙasa, da ƙin haɗa kai don yin haɗaka, da kuma kai rahoton shugabannin jam'iyyar ga hukumomin tsaro. An ce an dakatar da Alaku na tsawon kwanaki 14 domin a gudanar da bincike ta hannun kwamitin ladabtarwa. An naɗa Barista Paul Magaji Aje a matsayin muƙaddashin shugaban jam'iyyar na jihar, yayin da Umar Babayaro ya zama muƙaddashin sakatare. Sai dai Alaku ya yi watsi da matakin dakatarwar. Ya ce waɗanda suka ɗauki matakin ba cikakkun 'yan jam'iyyar ba ne, tare da zargin su da yunƙurin kawo wa ADC cikas gabanin zaɓen shekarar 2027. Ya jaddada cewa har yanzu shine shugaban jam'iyyar na jihar har zuwa ƙarshen wa'adinsa. A labaran kasuwanci da masana'antu kuwa, Babban Bankin Najeriya CBN ya bayyana cewa kashi 74 cikin ɗari na 'yan Najeriya ne suka samu damar shiga harkokin kuɗi a ƙarshen rabin shekarar 2025. Ga wakilinmu Alhaji Muhammad ɗauki da ƙarashin rahoton.
A labaran kasuwancin, Babban Bankin na ƙasa ya fitar da wannan sanarwa ce a sabon rahotonsa, inda ya ce a ƙarshen watan Yunin bara shigar da 'yan ƙasa cikin hada-hadar kuɗin gwamnati ya tsaya kashi 74 cikin 100 ne kawai, ƙasa da kashi 95 cikin 100 na adadin da aka tsara samu a ƙarshen shekarar 2024. Shi dai wannan tsari na gwamnatin tarayya ne wanda shine jigo wajen ɗora 'yan ƙasa bisa turbar cin gajiyar tsare-tsarenta na kuɗi. Babban bankin ya ce zuwa yanzu dai an samu sabbin waɗanda aka ɗora a kan wannan tsari kimanin mutum 99,094, wanda ya kawo yawan mutanen ya zuwa sama da mutum miliyan 2. Bankin ya ce waɗannan nasarori sun samu ne biyo bayan haɗin gwiwa domin faɗaɗa shirin ya karaɗe ƙasa. A lokacin bitar ayyukan ta na ƙarshen shekarar ne dai hukumar ta kafa wasu kwamitoci da za su tabbatar da gudanar da wannan tsari. A wani labarin kasuwancin kuwa, wata jarida mai zaman kanta mai suna Malijet ta ruwaito cewa babban daraktan kasuwancin ƙasar Mali ya ce yanzu matsalar man fetur na gushewa, inda yanzu manya-manyan motocin dakon mai ke isa gidajen mai a ƙasa da sa'o'i 48. Hukumar ta ce man da aka sauke a ranar 19 ga watan ɗaya ya ishi amfanin ƙasar na satuttuka masu zuwa. Hukumar ta ce tana aiki da jami'an tsaron ƙasar domin tabbatar da tsaro yayin safarar man, inda ta kara da cewa maido da shigo da man ya taimaka wajen samuwar man a faɗin ƙasar. Wannan sanarwa ta biyo bayan dogon lokacin da aka ɗauka man baya isa cikin ƙasar ne, wanda ya hada da babban birnin ƙasar Bamako, bisa dalilan toshe hanya da ƙungiyar nan mai alaƙa da Alka'ida wato JNIM ta yi tun farkon watan Satumbar 2025. Ƙarshen rahoton kenan. Musa Alhaji Muhammad, labarin SVTV, muryar gaskiya.
To madalla, a labaran ƙasashen ƙetare kuwa, shugaban 'yan adawa a Uganda Bobi Wine yana cikin gudu bayan 'yan sanda sun farmaki gidansa. Wakilinmu Idris Abdulkarim Manzo ɗauki da ƙarshen rahoton.
Bobi Wine, wanda ainihin sunansa shine Robert Kyagulanyi, ya ce ya tsira daga samaman da 'yan sanda suka kai a gidansa, kuma tun daga lokacin yake ɓuya. Ya ce kullum yana canza wurin zama inda talakawan ƙasa ke bashi mafaka tare da kare shi. Wine ya kuma ce matarsa da waɗansu daga cikin 'yan uwansa suna tsare a cikin gida. Mawaƙin, wanda ya koma ɗan siyasa, shi ne babban wanda ke ƙalubalantar shugaba Yoweri Museveni a zaɓen shugaban ƙasa da aka gudanar a makon da ya gabata. Sakamakon hukuma ya nuna cewa ya samu kusan kashi 25 cikin ɗari na ƙuri'ar da aka kaɗa, yayin da Museveni ya samu kashi 72 cikin ɗari. Sai dai Wine ya bayyana sakamakon zaɓen a matsayin satar ƙuri'a a fili. Da yake magana da kamfanin dillancin labarai na AFP game da makomar jam'iyyarsa, Wine ya ce ba shi da tsayayyen ra'ayi a halin yanzu. Ɗan shugaba Museveni, Muhoozi, wanda shi ne shugaban rundunar sojin Uganda, ya yi barazanar farautar Wine tare da hallaka shi a ranar Talata.
Muhoozi ya rubuta cewa sun kashe 'yan ta'adda kimanin 22 na jam'iyyar NUP tun makon da ya gabata. Wato dai yana nufin jam'iyyar National Unity Platform wadda Wine ke jagoranta. Da yake martani ga wannan barazana, Wine ya ce ba shi da laifi, kuma shi ɗan takarar shugaban ƙasa ne. Yana mai ƙara da cewa ba laifi ba ne don ya yi takara da mahaifin Muhoozi. Shugaba Museveni ya bayyana 'yan adawa a matsayin 'yan ta'adda. Yana zargin su da ƙoƙarin amfani da tashin hankali domin kifar da sakamakon zaɓe. Zaɓen da aka gudanar a makon da ya gabata ya gamu da tashin hankali tare da katsewar yanar gizo. Masu sanya idanu daga Afirka sun ce kama mutane da sace-sace sun haddasa tsoro a tsakanin al'umma. Ƙarshen rahoton kenan, Idris Abdulkarim Manzo, labaran SVTV Kaduna.
A fagen wasanni kuwa, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Afirka CAF ta haɗa sunayen 'yan Najeriya uku, Victor Osimhen da Calvin Bassey da Ademola Lookman a cikin jerin Best 11 na gasar cin kofin ƙasashen Afirka ta shekarar 2025 AFCON. Wakilinmu Shamsuddin Abubakar Sadauki na ɗauke da ƙarashen labarin.
Hukumar ƙwallon ƙafa ta Afirka wato CAF ta fitar da jerin 'yan wasan gasar AFCON na bana a safiyar ranar Laraba, kusan kwanaki 3 bayan kammala gasar. Jerin 'yan wasan ya fi karkata ne ga 'yan wasan Najeriya da kuma Senegal da Morocco. Ɗan wasan Najeriya Victor Osimhen ya taka rawar gani, inda ya buga wasanni shida tare da Super Eagles, wanda ta lashe tagulla a gasar da aka gudanar a ƙasar Morocco. Ɗan wasan Galatasaray ya zura ƙwallaye guda huɗu a gasar. Haka zalika ɗan ƙasar kuma Ademola Lookman, ɗan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atalanta, shine ya fi kowa yawan shiga kai tsaye wajen jefa ƙwallo, inda ya ci ƙwallaye guda uku tare da bayar da taimako wato assist guda huɗu. Ga ɗan wasan Fulham wato Calvin Bassey, shigarsa cikin jerin ba abin mamaki ba ne. Tsohon ɗan wasan Rangers ya kasance ginshiƙi a tsaron Najeriya, inda ya taimaka wajen riƙe ragar ba tare da an zura ƙwallo ba a wasanni guda uku daga cikin shida da ya buga. Bassey ya buga dukkanin mintuna a ƙarƙashin kocin Eric Chelle a wasannin Najeriya da ta fafata. Sai dai bai buga wasan neman matsayi na uku ba saboda dakatarwa da aka yi masa. Yayin da ta samu 'yan wasa uku a cikin jerin ƙasashen da suka zo na biyu wato Morocco da kuma zakarun gasar Senegal, su ma sun yi rinjaye. Ƙasashen biyu sun samu 'yan wasa huɗu-huɗu a cikin tawagar gasar. A wani labarin wasannin kuma, Liverpool ta Ingila ta ƙara kusantowa samun tikitin kai tsaye zuwa zagaye na gaba a gasar zakarun Turai wato UEFA Champions League, bayan da ta doke takwarar bugawarta wato Marseille da a fafata wanda ta yi, inda ta ci ta 3-0 a daren Laraba. Dominic ne ya fara zura ƙwallo a ragar Liverpool a ƙarshen rabin farko bayan da ya kammala bugun tazara sakamakon laifi da aka yi a gefen bugun daga kai sai mai tsaron gida. Liverpool ta ƙara ƙwallonta na biyu ne bayan da mai tsaron ragar Marseille, Geronimo, ya karkata da ƙwallon zuwa ragarsa. Ɗan wasan da aka saka daga benci Cody Gakpo ne ya kammala cin ƙwallo ta uku lokacin ƙarin lokaci, wanda ya tabbatar da gagarumar nasarar ga Liverpool. Ƙungiyar da Arne Slot ke jagoranci ta ƙara tsawaita wasanninta ba tare da rashin nasara ba zuwa wasanni 13 ba tare da hawa matsayi na huɗu a teburin gasar zakarun nahiyar Turai mai ƙungiyoyi 36 ba. Nasarar da Liverpool za ta samu a kan Qarabag a filin Anfield mako mai zuwa zai tabbatar mata da shiga cikin manyan ƙungiyoyi takwas da kuma samun tikitin kai tsaye zuwa zagayen fitar na ƙarshe. Mohamed Salah ya fara wasa ne karo na farko tun watan Nuwamba bayan dawowarsa daga hidimar ƙasa a gasar AFCON, duk da ya rasa wata dama a ƙarshen wasan. Ɗan wasan Masar ya taka muhimmiyar rawa yayin da Liverpool ta mamaye wasan a mafi yawan lokuta. Ƙarshen rahoton kenan, Shamsuddin Abubakar Sadauki, labaran SVTV Kaduna.
To a gaida Shamsuddin Abubakar Sadauki. Kuma duka-duka a nan muka kawo ƙarshen labaran na gidan talabijin na Standard Voice. Amma kafin na sallama da ku, ga bitar muhimman kanin labaran. Rundunar sojin ƙasar nan sun kuɓutar da mutane 62 da aka sace.
Tsohon ministan shari'a Malami ya ce ba a sami makamai a gidansa ba. 'Yan sanda sun gabatar da mutane 11 a kotun Abuja kan kisan mai gabatar da labari na Arise TV. A labaran kasuwanci da masana'antu kuwa, CBN ya ce kashi 74 na 'yan Najeriya ne suka samu damar shiga harkokin kuɗi a ƙarshen rabin shekarar 2025. A labaran ƙasashen ƙetare kuwa, shugaban 'yan adawa na Uganda Bobi Wine ya ɓuya bayan 'yan sanda sun farma gidansa. A fagen wasanni kuwa, CAF ta haɗa sunayen 'yan Najeriya uku a cikin Best 11 na AFCON na shekarar 2025. A madadin waɗanda suka taya ni kawo muku waɗannan labaran, Fatima Ibrahim ke ce da kuma kwana lahiya. Daga nan BBC London.